Bakar ɗabi'a babu kyawu, gwara mu jefar ta.
Kira ma'aikata su fitan mun da ke. Ina gaya miki ba kya ji ko?
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri.
Umar! Kai Umar mai gadi!
Ina kiran ku, ku zo dukanku, ku buɗe kunnanku. Bakar ɗabi'a babu kyawu, gwara mu jefar ta.
Wa alaikum salam, Malam Dauda.
Alhaji.
Yau kai ne a gidan na?
Wallahi barka dai.
Bismillah, samu waje ka zauna.
‘Ya'yan Alhaji, kanan Alhaji, matar Alhaji.
Barka da yamma.
Malam Dauda, na gajiya.
Mun lafiya?
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Da godiya.
Ya kuma iyali?
Alhamdulillah.
Wato Alhaji, dama na zo wurinka ne mu wata magana da kai.
To Malam Dauda, ina jin ka.
Akan maganar iyalinka da kuma 'ya'yanka sai kuma ƙaninka. Shi lamarin duniya.
Ka ga Malam Dauda. Ka san me suka aikata mu?
A'a.
Hajiya Hafsa da kake gani da ƙanina Bala so suke su ga bayana.
Alhaji, bayanka?
Ƙwarai da gaske. Su kuma yarana dukiya ta fa suka sace, suka ɗebe ta. Kuma za ka zo ka same ni da wannan zancen ka ce in yi haƙuri.
Alhaji, a dubi lamarin saboda kamar na ga yaran sun yi nadama akan abin da suka aikata maka. Saboda yanzu haka Salma ma tana tare da ita da matata.
Kaga Malam Dauda, ko yaran nan fa za su dawo gidana, sai na kafa musu doka tsaurara mai tsanani. Sannan Hajiya Hafsa ko da ƙanina Bala san bana tunanin za su dawo gidan nan nawa, domin ban san me za su iya aikata min nan gaba ba.
Shikenan Alhaji, ni dama abin da ya kawo ni kenan, bari na koma.
To shikenan Malam Dauda.
Shikenan, Allah ya rufa asiri.
Na gode sosai fa.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Allah ya rufa asiri.
Madalla.
Masha Allah.
Bakar ɗabi'a babu kyau.
To jama'a, albishirinku, albishirinku, ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irin su Godwire, electrical store, clipper, socket, glove da kuma lamfoda, dukkaninsu farashin sauƙi. A kuma dai wannan shagon suna yin POS, ka turo ko kuma a tura maka. Babu wala-wala ba kuma walle-walle. Duka za ku iya samun su a jihar Kano cikin ƙaramar hukumar Wudil, daidai titin Utai, kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku, kwastoma.
Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara.
Ai Hashim, ai sai ka ga yarinyar nan tukun.
Allah ko?
Allah.
Ce yarinya mai kyau ce.
Ai dan haka na ce babu da wanda za ta dace in ba kai ba.
Ina godiya namijin duniya.
Wallahi tallahi, saboda tana da hankali ga haƙuri.
Masha Allah.
Wallahi tallahi.
Irin ta nake so saboda Eh.
Ai duk ƴaƴan Alhaji ba mai hankalin wannan yarinyar. Allah.
Masha Allah.
Kawai ni fa umarni na bi na Alhaji.
Allah ko?
Allah, gashi nan sai gashi nake sha.
To me da ai?
Wallahi tallahi.
Mai haƙuri.
Amma
Ya tare da sauru. Bari salam.
Na yi
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gidan? Ya kike?
Lafiya lau. Dan Allah ku yi haƙuri, na muku kuna ta jira ko?
To ba komai.
Lafiya ƙalau.
To. Okay daɗe. Na na gama komai.
Ban gane ba.
Zama na a nan ai ba shi da amfani. Ai ku sasanta kanku kawai.
Allah ko?
Allah.
To ai shikenan. Allah ya sa hajjin da ɗan karɓe.
Ba matsala.
Namijin duniya.
Ranka ya daɗe. A'a. Lafiya ki zo ki tare min hanya?
Ina so dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru ne, da Allah ka yi haƙuri.
To haƙuri na me?
To, ni dai ina baka haƙuri sosai.
To ai ban san dalilin yasa kike bani haƙuri ba, domin ban san Laifin me kika yi min ba?
Saboda dan Allah ki sa baki mana.
A'a abokina, ka yi haƙuri. Abin da ya faru baya ya riga da ya wuce.
To ai ni ban san dalilin da isa take bani haƙurin ba.
Ai ta riga ta gane kuranta, a bar batun baya a kalli gaba.
To ta yaya haƙuri zai samu karɓuwa bacin fuskar ta ko murmushi ba?
Za ta yi maka.
Kai da ta baka haƙuri ya kamata ka haƙura.
To ai ni ban ga murmushi a fuskar ta ba.
Gashi nan za ta yi maka.
Yawwa. Abokina kuma ya wuce.
Sai ka dawo mu zauna.
Ba matsala.
Ah, to kuma zama za ka yi? Ai ya kamata a ce mu je daga waje saboda kar mu yi a gaban yara.
Kaga fa haka ne fa.
A Allah ko? Za ku zama yara kenan?
To ai da mun a ƙasa na kuke. Tunda ni nake sa babba.
Allah ko? To masha Allah.
Shikenan sai ka fito.
To, bare mutumina.
Madalla.
Namijin duniya.
Yawwa. Kaga fatar kura ta kama kurciya ba.
Na ga alama.
Insha Allah.
To ni kin yi shiru ne. Ko dai kina jin kunya ta? Ɗan saki jikinki, kar ki ji komai. Dama an gaya min cewa ke kina da kunya. To kuma ita nake so ne kuma. Kin ji ko? Kar ki damu.
Na gode sosai.
Insha Allah zan baki kulawa sosai yadda baki tunani.
Allah ya ba mu ikon faranta wa juna.
Thank you so much. Na ji daɗi sosai. Kin ji 'yan mata na? Ina son ki. To, bara in tashi in tafi. Zan je samu abokina sai mu wuce.
Tam shi kenan, Allah kiyaye.
Na gode. Bye bye.
Wani Alhaji filin marayu haƙin marayu yake ta dannewa. Baya tunanin ya je kiyama Allah ya kama.
Yawwa, wato nan ne gidan Malam Suleiman.
Nan ne gidan Malam Suleiman. Assalamu alaikum. Yara barkan ku ne. Lafiya lafiya.
Karkaru da duniya, koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyar ka ka zam abincin hawiya.
Yawa yana zuwa. To mun gode, mun gode, mun gode.
Ah, ɗan uwa.
Ai Alhaji gwara a yi ta ta faru ta ƙare kawai.
A'a.
Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka
Ya za a Ai ba zai yiwu ba. Ai ba za mu yarda da wannan
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, Iliya ba.
ta da mai akwai.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Malam barka dai. Lafiya alhamdulillah. Madalla.
Ashe ku ne kuke masallama da ni?
Wallahi Allah
Kwarai ma
Ai ni ma shiga ta kenan yanzu yanzu nan kuma sai na ga yaro ya shiga ya ce Allah sani.
Haka ne.
Alhamdulillah. Wato dama Malam Suleiman.
Na'am.
Abin da yake tafi da mu ba komai ba ne ba face mun zo ne domin mu yi ƙorafi ko mu ja kunne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba, Iliya?
Wannan fa haka yake.
Eh.
Tsakani da Allah Alhaji.
Ta ya za a yi a ce ina yin bacci sai na kwanta ina sharar bacci mai daɗi kawai sai in ji firgigit an firgice ni na tashi.
Tsakani da Allah fa.
An tashi an saita lasfikar masallaci har cikin ɗaki na.
Subhanallah.
Eh?
Lasfikar masallacin ki take firgita ka?
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Iliya.
Saboda me aka juya ta santar gidan Alhaji? Duk filin nan ba za a juya ta ko ina ba sai santar gidan Alhaji.
Wannan haka yake.
Saboda a hana shi bacci.
Dakata Malam Ilyasu, Alhaji.
Eh, ina jin ka.
Ita lasfikar masallacin nan da kake gani, an sa ta ne ba domin kai kaɗai ba. An sa ta ne domin al'umma waɗanda na nesa ba za su jiyo kiran sallah ba, a kira sallah su zo zuwa ga masallaci.
Sai a juya ta can wajen al'ummar.
Aba, subhanallah.
Wannan haka yake, Iliya.
Sai a juya ta ta kalli mutane.
Ni fa dama fa masallacin nan ba fa zuwa sallar asuban nan nake yi ba.
Ni ma shaida ne.
A cikin ɗaki nake yin sallah ta.
Kwarai kuwa.
To saboda haka dan me yasa za a juya lasfikan masallaci ta koma cikin ɗaki?
Haba Alhaji.
Kuma baka san wani abu ba Alhaji. Shi malam wannan ma Suleiman. Ina ji yana cewa a juya lasifikan nan ta kalli gidan Alhaji Sani saboda baya fitowa sallar asuba.
Ai do ka ji magana.
Kaga shi ya haddasa komai kenan.
Ka ji batu.
Subhanallah.
Ina jin ka Malam Suleiman. A kunne na ji wannan.
Abin da nake so ku fahimta gaba
Ai Iliya shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka.
Yau ai dama Alhaji ne ai ni da kai ai kamata da tayar.
Abin da nake so ka Ita fa lasfikar masallacin nan zamani ne ya zo ma ake amfani da ita.
Amma tun a zamanin sahabbai, ai Bilal ne yake tashi ya hau kololuwar can saman masallaci ya kiran sallah da ƙarfi domin na nesa ya jiyo.
Alhamdulillah.
Mu kuma yanzu saboda babu damar da za a hau sama sai muka sa lasfika, ba wai domin kai kaɗai aka saka ta ba.
Kuma sai aka sa ta santar gidan Alhaji Sani.
Kuma kai ma ɗin tana da matuƙar amfani a gare ka. Ka ji ka ce baka fita sallah, baka samun damar da Amma in duk to lokacin da za ta kira, lokacin da za ta motsa shi, lokacin ba lokacin bacci bane ba.
Tana hana shi baccin?
Bacci take hana ni, Iliya.
Ka gani?
Ai lokacin Alhaji baka fi jin daɗi bacci a wannan lokacin ba.
Ai sai a duba. Sai a duba, Alhaji.
An ya fi daɗi.
Karkaru.
Alhaji kana biyo
Ya fi daɗi an yi abu da
Saboda haka ni kawai magana ɗaya shine a cire wannan lasfikan masallacin fakat kawai. In ba haka ba za mu cire za mu cire.
Saboda ai mu kanmu mun sani manyan malamanmu suna cewa la da'atul makhluqati.
Kaji ya fara. Nan gaba kaɗan zai iya cewa ai zai wuta zai kai mu.
Zagin mu zai.
Ba ce da za mu ma biyayya.
Shikenan. Mu Alhaji yana da Alhaji yana da kuɗi, zai biya a juya ta koma a canza ta.
Ba zan ma biyayya akan hakan ba. Kuɗinsa ɗin me?
Ai kuɗi suna maganin komai.
Amma dai ba zai hana mu dinga kiran sallar ba.
Eh, an to wannan kuma dai, amma mu dai sai mun juya ta can.
Ba zai hana mu dinga kiran sallar ba.
Mun cire ta.
Dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Mu mun san da haka. Wannan zamani ne ya zo da haka. Subhanallahi. Sai dai mu dinga hada da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Jack Beats.
Wato ka san duk na da wannan shopping mall ɗin. Duk abin da ka zo samu na, duk abin da ka zo nema za ka same shi a nan.
Ba abin da ba za ka same shi ba.
To ina har da dambun nama fa, na san idan su bai kai ba. Idan sai ya kai su dambun naman nan. Ai shi kenan. Hakan ma ai normal ne.
Ai ba da inda ba a zuwa nan shagon sai wannan wajen sayayya.
Ni na ga alama.
Wurare da dama. Inda za ka je a karɓe ka hannu biyu.
Na'am.
Inda aka iya kasuwa, ai babu kamar nan duk cikin garin.
Ina da kati, ba zan bashi sai jira ko? Shi da magana. Sun zamani. Yanzu ko baka da kashi, za ka yi ba da kati.
Ta wuce ku. In ba za ki damu ba, zan so mu magana da ke Allah.
Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri, ba ni kaɗai ba ce.
Kar ki damu, cewar baki kaɗai ba ne ba zai hana mu ɗan magana da za mu yi minti 2 haka.
Baka ji me na ce maka ba?
Ki haƙuri, 2 minutes dan Allah.
Hai.
2 minutes.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka
To shikenan, na yarda. Ban lambar wanki. Idan ya so in kuma sai mu magana.
Wai baka ganewa ne?
Na gane, ki haƙuri.
Kai, kai, me haka? Me zan gani a nan gurin?
To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinka wa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design design kamar irin su riga da skirt, dogon riga, riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Alasan barka duka dai a wannan shagon. Kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ga design irin naku na 'yan kwalisa.
Ɗinki, ɗinki, ɗinki. Muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon ɗinki. Ogana yana ta bala'i, dan ina da keke a ɗaki. Tsaya ku ji ni, kowane ɗinki.
A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauƙi, a kuma ɗinka maka a wannan shagon babu je ka ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin ƙaramar hukumar Wudil, kusa da ƙofar Kara ta cikin gari, kusa da inda Lashi Mage, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka.
Dan ni ɗinki na da kuke gani fa, wallahi Allah is very special. Dan na mafati na ma Aisha, Hafsa, ga mai gida yarinyar Marshal. Hollandis super dan ba sa ɗinka yar gada galli. Bana yan takin ba ƙananan shadda masu tsada ne irin na Bamalli. Eh, shayi, biredi, sannan ka kaɗa mun kwai.
Assalamu alaikum jama'a, ina 'yan mata 'yan kwalisa masu son birge samarinsu, to ga dama ta samu. Shagon Bashir a rana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata, bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin 'yan mata da kuma jakankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu ƙanshi. Shagon Bashir Arha, design design takalma masu kyau masu ƙwari na maza da kuma na mata. Kada ku bari a baku labari wannan ƙayataccen shago. Ina 'yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta yi kyau ta yi laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba, akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce, ga kuma ta mata, dukkanin su farashin sauƙi.
Jama'a, sunana na Ai Adam Din, kamar yadda kuka sani. Shagon Bashir Araha ba iya nan kawai ya tsaya ba, yana sayar da jeans jeans kyawawa, qualitative, masu kyau da inganci. Ina samari da matasa masu son birge 'yan matansu da ƙananan kaya, wanka na ƙetare ne. Maza ku gani shagon Bashir Araha. Za ku samu riguna da wanduna kyawawa da sai masu inganci, masu quality, wanda za ku daɗe kuna mora cikin farashi mai sauƙi. Abokin ya ga wayannan kayan.
Za ku iya samun ma jihar Kano, cikin ƙaramar hukumar Wudil, ƙofar Kara ta cikin gari, kusa da ɗan Wudil mai downloading. Ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka:
070 37 07 88 55 ko kuma 090 14 15 78 57.